Ce babban bako ne.
Maliman.
Allah ƙara girma. A'a, la hawla fi sha'atillahi. La hawla fi sha'atillahi. Ranka daɗe kai ne.
Ai ba sai ka sa tabarma ba. Ajiye ta kurin. Ajiye ta.
A bar manya a tsaye.
Ba komai.
Ba a yi rashin kunya ba?
A'a, ba komai, ajiye ta.
To alhamdulillah. Da dai an zauna.
Babu komai.
Barka Awul alhamdulillah.
Malima, mana lafiya?
Ya hakimi?
Hakimi lafiya kalau. Lafiya alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara masa lafiya. Ai, Allah ya ƙara lafiya.
Amin amin.
Yawwa. Lafiya dai.
Amin. A lafiya.
Ai na ga yawanci tura ake a ce mu zo.
A'a, ba komai, kar ka ji komai.
To alhamdulillah.
Malima, riƙe nan.
To alhamdulillah. Ta mace ce na mai gari? A wakil mai gari?
Maliman, wannan takarda tana bayani ne akan a yanzu kai za ka ci gaba da riƙon garin nan. Ikon garin nan yana hannunka.
Hasbunallahu.
Yawwa, kai hakimi ya zaɓa.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wakilin hakimi. Wakilin hakimi.
Me maliman?
Abinda nake ji daidai ne kuwa ko dai mafarki nake yi?
Maliman, kunnuwanka sun je maka daidai. Hakimi baya dubai sau biyu. Hakimi ya yanke magana, an yi magana ta ƙare, hukunci ya kammala. Bakin alƙalami ya bushe. Kai ne za ka ci gaba da riƙon garin nan. Kuma kai sai ka goda Allah.
Alhamdulillah.
Ka goda Allah saboda duk dubban mutanen da ke garin nan ba wanda aka zaɓa sai kai. Aka ce kai za ka riƙe garin nan.
Wakilin hakimi.
Saboda haka sai goda Allah.
Wakilin hakimi. Kullum cikin godiyar Allah muke yi. Shi sa muka kai ga haka. Kullum addu'ar da nake yi, Allah ya bani ikon sauke nauyin da yake kaina ma na al'umma na ɓangaren limanci.
Ina maliman.
Amma wannan da an taimaka mini ka ƙara duba takardar nan da ko ba daidai aka rubuta ba.
Kai maliman, an duba an dubo, an hanga an hango, an leƙa an leƙo, an ga kai ne ka cancanta a bawa riƙon garin nan. Kuma duk wani babba na gaya ma da yake garin nan ba wanda ba aikawa da takarda ba cewa maliman yanzu shine wakilin garin nan, shi zai ci gaba da riƙon garin nan.
Hasbunallahu wa ni'mal.
Kowa ya yi biyayya. Kuma maliman, a ƙarshen ƙarshe jawabin da zan ma yau ɗin nan, yau za a sako Idi Zaki.
To. Alhamdulillah.
Saboda an kammala bincike a kansa, an gama komai.
Masha Allah, alhamdulillah.
Sai a ci gaba da riƙon mutane da gaskiya, a riƙe mutane da amana.
To Allah ba mu iko.
Wannan shine abin da hakimi ya ba da umarni.
Allah ba mu iko.
To madalla.
A gaida hakimi.
Za mu koma.
Ya a sauka lafiya.
Madalla.
A gaida hakimi.
Madalla.
A sauka lafiya. Allah ba mu iko. Yanzu fi sabilillahi. Mutumin da a danginmu gaba ɗaya ko mai anguwa ba taɓa samu ba. Yau a ɗauki gari ɗungurungun a ce an bani, a ce ni ne zan jagoranci garin nan. To Allah ka ba mu iko sauke nauyi. Allah ka ba mu iko sauke nauyi. Allah ka ba mu iko sauke nauyi. Allah ka ba mu iko sauke nauyi.
Mommy, ba za a zalunce ki a banza ba. Sai na ɗauki fansar abin da aka miki kafin in bar garin nan. This I promise. Ko da mutanen garin nan gaba ɗaya za su kare, I must avenge your death.
Salamu alaikum. Sannun ku da aiki. Yawwa. Shafa ɗan ba ni wani abu a nan. In ji ɗan wannan kayan ƙwalan da maƙulashen. Yawwa shafa ba ni wannan abin filet da kofi. Zan shiga cikin ɗaki.
Dan Allah dan Annabi kar a zo a dame ni. Kayan ɗan ƙwalan da makulashe na ɗan siyo, sai in je in zuba da kunun aya mai madara. Kin san yana da muhimmanci kunun aya mai garɗi, akwai ƙara mutum lafiya gasara. To zan je in ci a tsanake, in na gama zan kuma yi sallah, sai in ɗan kishin gida in bacci na huta. Do Allah kar a zo a dame na Huraira. Kin ji ko?
Dan Allah mai gida da ka taka ji. Ka je ka siyo ƙwallon da makulashe. Har da rawa sai ka ce wani ƙaramin yaro. Za ka shiga ɗaki ka rufo ƙofa wai kada ba dame ka. Yanzu dan Allah baka ganin hayakin da yake kashe min idanu, ga hawaye suna ta zuba iye. Gaskiya ka ba mu kuɗi a je a siyo makari ma mu karya kumallon, ko ba gaskiya ba?
Yanzu duk abin da na baki da zan fita na baki kuɗin cefanen nan, ke mai isa a halin rayuwar ki kike mai renuwa ne. Shi ba mai renuwa har abada baya arziki. Ki dinga gane wannan abin da nake gaya maki. Na fa baki kuɗin cefane, kuma yanzu kina gaya min itace yaƙi yaƙi ci ɗanye ne. To ko ni zan zama kauɗa ki zuba na a ciki ki babbake ni.
Wai kai ko daga an magana sai ka fara gori, ka fara guga zana, ka nuna kai mai arziki ne. Gaskiya ba zai yi ba. Ka ba ni ₦20 aje a siyo makamashi a kunna wutan nan. Wannan wani irin rashin adalci kake yi wai kai mai gida? Abadan Allah, ni gaskiya ni wannan ban saba ganin irin wannan ba wallahi.
To ai ko da kina da arzikin nan abin 20 ba kya tambaye mijinki ba.
Gaskiya sai ka bani, ai kai ka ajiye ni a cikin gidan nan, zaman ka da dole ne ka bani ₦20 mu je mu siyo makamashi mu kunna wutan nan.
Yanzu dai saboda na ce zan shiga ɗaki in ci abincin nan in rufo ƙofa shine abin ya dame ki a zuciyarki ko? To na fasa cin abincin nan a nan. Bari an fita in je in juye shi a nan tafi inda zan je in ci. Ba shi kenan ba?
Gaskiya baka mana adalci a gidan nan, na rantse gaba ɗaya baka mana adalci a gidan nan, na rantse da Allah.
A'a, ke adalcin kike min ai fitsararriya. Adalcin kike min butulu.
Wallahi. Kai kake janyo ake maka ai abu, na rantse da ake. Wannan wani irin jarababban aure ne, haba dan Allah dan Annabi. Kai aure ga yunwa ga masifa, da me zaka ji?
Astaghfirullah, astaghfirullah. A'a, me gari? Yanzu ake tafe?
Oho, munafikin Allah ta'ala, matsiyaci, algungumi.
A subhanallahi.
Ai duk munafurcin da kake yi asirinka ya toni, Allah ya toni asirinka.
Me gari, me na yi?
Ban gane me kai ba. Ai kowane munafiki abin da yake faɗa kenan an ritsa yi, me na yi? Ka tsai da gemu na tsohon bunsuru, muna bin ka sallah, ashe munafiki muke bi ba mu sani ba. Ashe ku ne kuka je kuka yi munafurci kuka kai gulmar da har aka raba ni da rawani na. Matsiyaci, ka kafa gemu na tsohon bunsuru, muna bin ka sallah ba mu sani ba, ashe munafiki muke bi.
Me gari, ka min kyakkyawan zato. Alzanna zamban walau kana hakkun, zato zunubi ne ko da ya kasance gaskiya ne. Abin da nake so da kai, ka gane cewa ni ban da hannu a cikin wannan lamari.
Ban gane baka da hannu a ciki ba. Ina magana zato a nan, abu ya inganta, abu ya tabbata a kanka.
Ni fa ina zaman zamana kawai sai ga waziri. Ina zuwa ya danka min takarda, nace ranka takardar menene wannan? Yace takarda ne daga hakimi. Hakimi ne ya ce lalle lalle ko ina so ko bana so na riƙe mulkin wannan ƙasa kafin a gama bincike akan ka ka dawo. Kuma yanzu gashi ka dawo.
To ai dole ka faɗi wannan magana tunda kun je kun yi ƙulla-ƙullar da a matsayinku na maƙiyana, a matsayinku na masu yi min hasada da baiwar da ni'imar da Allah ta'ala ya mun, kuka je kuka kai wannan munafurci. Kai ka isa waziri ta ko ya zo ƙofar gidanka? Waye kai?
A to ai saƙon na gaba da shi ne.
Waye? Ba kai ba, ba kai ba ma marigayi ma bai isa ba.
To ai saƙon na gaba da shi ne. Kamar yanzu kai ne da lokacin da kake aikan mu. Yanzu in zaka cire girman kai ni ma sai in aike ka a matsayin na limami kuma mai gari.
Ka aikiwa, ka aikiwa.
Na riƙo mai gari kai mana.
To ai duk ɗan da aka haifa a garin nan komai girmansa komai tsufansa kowa ya shi da shi da ubansa gaba ɗaya a ƙarƙashi na suke.
Da kenan murabus.
Domin ni ne mai gari.
Da ke ai yanzu murabus ne.
Ina faɗa ma kana faɗa, ɗan banza mai zubin kariya keke.
Amma in kujeran ya dawo sai ka aiki kowa, amma yanzu ai murabus ne. Eh, Allah huce zuciyarka. A ji ai ta addu'a Allah sa kujerar ka dawo.
A ka faɗa, ka faɗa, ai da na zo nan da ban wanke ka da tafi ba.
Mari.
Da kai kwal uba ka.
To
Waye kai? Waye kai?
hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bawan Allah ne.
Me amfanin ka? In na daki munafiki ma na daki banza.
Hasbunallahu wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wannan addu'ar ita ce manzo sallallahu alaihi wasallam yayi ta lokacin da Yahuda suka kudiri niyyar kawo masa hari.
Allah ya tarwatsa su.
Kana nufin yanzu ba Yahudi ne ya zo ƙofar gidanka? A'a, nace kana nufin ba.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. A'a, ka riƙe ta ko Allah zai sa Allah ya amsa addu'a rawaninka ta dawo ya dawo. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To abin da nake so da kai kuma abin da zan gaya maka, wannan gargaɗi shine na ƙarshe. Kar ka ga na zo wannan karan na tafi na barka lafiya, ran da din da ƙara dawowa magana ka zauna lafiya ma babu ita.
Hasbunallahu
Ina gaya maka wannan. Kuma ka je za ka gani ja da masu mulki tamfar kana wasa da rayuwarka ne. Wallahi.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kuma in tone-tone za a yi ma ba kai din ba, ba kai din ba, su kansu shi kansa mai gidan ai mun san da yayi aka yi zo garin.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal Shi hakimin?
Ni za a yi wa shegantaka noma da babban riga a in siyo kayan abincin ɗibi-ɗibi in kawo. Ki dinga zuwa ki neman abinci ina ci kamar ina cin kashin shanu. Ba gara ma in tattara ina yana ba in koma gurin yar kabila. Au.
Tabɗijan. Wato gurin wannan shege yar kabila yake zuwa ko? To na rantse da Allah sai dai mata hauka sabo da tsoho, wallahi talla sai ta ga tijara. Wato tana nuna mishi ya ma manta maciyar da mu halal ne ko? Da ni take zancen.
Hello? Yes. I'm fine. How are you guys? I'm okay. I'm fine. Settling down in another house, yeah. No problem. I'll call you. I'll call you. Bye.
Haka ake rayuwa. Da abin da mutum zai yi na kyautatawa. Abin da za ka yi.
Bari in baka wurin.
Da abin da za a yi ba za ka wanda za a ji daɗi ba. A nuna kayi iya bakin ƙoƙarinka. Abincin nan ba ke kika dafa ba. Abincin nan ba iya shi kike ba. In fita in je in siyo abincin nan dan zo in samar wa da wacce take baƙuwa in samar mata da farin ciki. Har ki zo kina faɗan maganganu. Kina surutu. Raina ya ɓaci.
Sorry.
Ba dan sori ɗin nan ba da ta na tura sun ƙare. Sorin ce ta riƙe su. Abinci ne na tuwo mana da shi. Za ki zo mu zauna mu ɗan ci, ina ci kina ci muna fara'a muna kallon juna. Gashi nan.
Na ci abinci yanzu nan kafin ka shigo.
A'a, in kika yi min haka ai ba zan ji daɗi ba. In haka kika yi min kuwa haka ta tabbata an min home and away kenan. An yi defeating ɗina a gida, an zo an yi defeating ɗina a waje.
Ba maganan defeat.
Karki min haka.
Yanzu ina son in fita, zan jan fara kasa maganin nan.
To.
Ya, idan ka gama, lock the door behind you.
To.
Alhaji.
Na?
Bari in fita, kar ka bi matanka a hankali. Please. Ka rufe min ƙofa idan ka fita.
Yanda aka yi wani abin aka yi mata. Eh, ko kuma ruftowar da na yi ne ba tare da na yi excuse ba. Shi ne ta ɗan tsorata. Amma babu komai, ni na san ta inda zan sha kan kayata. Tana zuwa zan fara yi mata murmushi in ne mata fara'a. Ta ga bakina kamar filin fakin ɗin motoci, ta ga ɗan haƙorin nan yana ƙyalli. Wallahi dole ta saka man kai. Wannan rayuwa. Ni dai ba ni da wani farin ciki. Ina munna na zo gurin 'yar ƙabila zan samu ɗan shaƙata mu ci abinci tare, ga na gama cin abincin. Ina ya kamata in ajiye kwanan nan?
Wallahi tun da ubanki ya ce ba mai cin abinci a gidan nan ko, to ba wanda zai ci abinci a gidan nan, saboda haka ki je ki ɗauki goro ki tafi talla. Maza maza ki tashi ki tafi.
Oga.
A'a. Ya ne?
Oga. Ashe labarin da nake ji gaskiya ne.
Na me?
An ce na ji ana raɗe raɗi wai zaka fito, zaka fito.
A to ba gani a gaban ka ba yanzu?
Oga, abubuwa da yawa sun faru oga.
Kamar na me fa?
Amma wai oga, dan Allah waye ma shunan nan?
Ai ko su 'yan sandan ba yadda ban yi ba su gaya min wanda ya mun wannan sunan, wallahi sun ki faɗa min.
Gaskiya oga, abubuwa da yawa sun faru a garin nan bayan tafiyar ka.
Ai ba yanda sun gaya min cewa na bi a hankali saboda ina da magauta a cikin garin nan. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, idan har na gano da wanda ya min wannan sunan, wallahi sai dai uwarsa ta haifi wani.
Gaskiya ne oga, dole kuwa, dole oga, sai ka yi a hankali saboda maƙwabtanka sun sa ka gaba.
Ai yanzu aka fara. In dai na gano ko?
Oga.
Zan ba da mamaki.
Mu je mu ɗora daga inda aka tsaya. Mu je oga.
Wato ke munafuka ko? Kin zo garin mutane kin da wata riga kamar lakafani kin saka da wani abu a wuya. Kina wani sai da magani ko? Kina ƙwace mana mazajen maganin nan ko? To wallahi sai na ci ubanki. Sai na ga wanda ya tsaya miki a garin nan yau don ubanki.
Wannan bawan Allah da kake ji daga ni ba malamin arziki ba ne, munafiki ne, munafikin Allah ta'ala.
Wallahi in dai ina numfashi yan nan ba za ta yi talla ba. Sai dai in na faɗi na mata yake ɗora mata talla, amma da raina da lafiyata da ƙarfina garau garau garau.
Suna zan faɗa miki, ki fita a sabgan wannan mutumin, ki fita a sabgansa, ba mutumin kirki ba ne, yana da wata mugun manufa a cikin zuciyarsa a kanki.
What abin da nake so ba? Ah, ki Hausa ba yu ba yu yu din. Ki Hausa ji. Ai munafuka ce, kina jin Hausa.